Alaikum. A yau zan ɗan yi wani ɗan takaitaccen bayani akan wani muhimmin sirri da yake a cikin InksNation. Wannan sirri da nake so in faɗa mana abu ne waɗanda wasu da yawa da suke ciki sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Na farko, InksNation ba wai abu bane wanda aka gina shi wanda za ka yi kuɗi yau kawai dare ɗaya kai kuɗi, ko kuma kawai ka sai mota ko ka sai gida ko ka sai fili. A'a, abu ne wanda aka gina shi so ake ya zama na a ce a kullum, yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar cewa a ƙa'ida duk wani mutum ya riƙa rayuwa akan dala 11 kullum. To InksNation ta fito da hanyar da za ka riƙa samun wannan dala 11n kullum ko kuma sama da haka, domin akwai wanda suke samun sama da haka. Saboda haka abu ne wanda yake ba wai abu ne wanda zai azurta ka ba lokaci ɗaya, amma abu ne wanda zai taimaka ya rufa maka asiri, kuma sannan bayan nan ka samu alheri a ciki. Ta wace hanya? Hanyar nan, kamar yadda muka sani, guda ɗaya ce zuwa biyu. InksNation za ta sa maka pin coins. Waɗannan pin coins ɗin kuma, kai a matsayinka na member na InksNation da aka sa maka pin coins ɗin nan, za ka je ka nemi exchanger ya maka canjin pin coins ɗin nan, a cire wannan percentage da ake cirewa, kai kuma ya baka ragowar kuɗinka cash ka tafi da shi, ko kuma ya tura maka a cikin account. To wannan shine tsarin. Kuma bayan nan, wani ɓoyayyen al'amari da yake a ciki shine, kamar yadda muka sani, InksNation kuɗinmu shine pincoin, shine currency ɗinmu. To wannan kuɗin namu, pincoin ɗin nan, a kuɗi ne wanda yake yana ƙara daraja kowane lokaci. So sirrin da zan gaya mana a nan shine, shi wannan pincoin ɗin a kullum kakan iya ganin shi a farashi kaza, misali ka gan shi a 1,000 alal misali, gobe kuma ka gan shi ya zama 1,200 ko da 500. Ya danganta da mutanen da suka shiga ko kuma suka rajista a wannan ranar. Shi yasa muke ba da shawara, in dai ba wani dalili ba ko kuma abu ya zama dole, ko kuma misali a mutum yana da uzuri, muke ba da shawara da kar a riƙa garajen cire wannan pincoin ɗin. Mu bar shi, akwai lokacin da pincoin ɗin nan zai darajar da kai in aka gaya maka ma za ka yi mamaki. Saboda haka wannan daga cikin sirrikan da suke ciki. Pincoin ɗin nan, da mu mutane suna ƙara joining InksNation, wato suna zama living nodes akan blockchain ɗinmu, da mu pincoin ɗinmu yana ƙara daraja, yana ƙara value. Saboda haka shi yasa muke ba mutane shawara cewa in dai ba dole ba ko wani uzuri ko kuma za ka yi wani abu, kada ka yi garajen cewa kai sai ka je an ma exchanging pincoin ɗinka. Amma da farko kowa zai iya zuwa ya ɗan yi exchanging domin ya tabbatar da sahihancin abin, ya tabbatar cewa ya tabbas da gaske abin nan fa yana fita, ba wai baya fita ba. Amma dai wannan shine sirrin pincoin ɗin namu, kullum ƙara daraja yake. Idan ka je ka duba Crypto News Daily da InksNation take fitarwa, za ka idan ka ga farashin pincoin jiya, to yau za ka ga ya ƙaru, definitely za ka ga ya ƙaru yau. So haka abin yake. Sannan kuma bayan nan, a wani sirri da zan ƙara faɗa mana shine, shi InksNation an gina shi ne akan wani abu da ake cewa wasu abubuwa da love, unity, oneness da kuma promotion na peace da kuma sauransu da abubuwa, love and unity. So kusan za ku ga cewa yanayin tsarin da aka ɗauko tsari ne wanda yake na taimakon al'umma, taimake ni in taimake ka. Misali, yau idan kana cikin tsarin nan, ko kuma misali ga wanda suke bibiyar shafinmu na Telegram da sauransu, suna jin jawaban shi CEO na wannan kamfani, wato Amos Omotade Sparks, za ku ga cewa yanayin yadda yake nuna soyayya da kuma ƙaunar al'umma da suke cikin wannan tsari, za ku tabbatar cewa tsarin an gina shi akan soyayya. Sannan kuma bayan nan za ku ga cewa yadda ake ƙoƙarin a haɗa kan mutane, za ku ga cewa duk wanda ya shiga za a ce ya canza username ɗin shi, ya saka state ɗin shi, saboda in ɗan Kano ne ni ina ganka, in ɗan Kano ne kai in san ɗan Kano ne kai, idan ɗan Enugu ya ga ɗan Enugu ya san ɗan Enugu ya gani. Haka tsarin yake, ana promoting unity, oneness da kuma love a cikin shi. So akwai sirrika da yawa waɗanda yawanci sai mutum ya shigo zai gane su. Sannan kuma bayan nan, a daga ranar 17 ga wata, rijista ta InksNation za ta koma Naira 3,000, wato mafi karanci kenan ta bronze, wacce ake yi da 1,000. A ka'ida tun 12 ga wata ya kamata a ce ta koma 3,000, amma saboda soyayya da shi wannan mai kamfani yake wa al'umma da kuma irin rangwame da ake so a samar wa al'umma, sai aka yi zaɓe, ya ba jama'a dama a yi zaɓe cewa a ƙara kwanakin ko kuma a bar shi a yadda yake ko kuma a'a, a sa 15 ga wata. Jama'a suka haɗu suka yi zaɓe, suka yadda cewa a mai da shi 17 ga wata saboda 'yan uwanmu da ba su shiga ba su shigo cikin wannan tsari, saboda mun san cewa idan ya koma 3,000 ba kowa ne zai iya shiga ba. Duk da dai mun san cewa 3,000 nan idan ka shiga ka biya ta, abinda za ka amfana ya fi haka, ya ninninka, ya ninka, ya ninka sosai. Saboda muna jan hankalin mutane da su shigo cikin wannan tsari. Kuma sannan bayan nan, a daga 17 ga wata, kamar yadda na faɗa a baya, rijista za ta koma 3,000, na 1,000 kenan, na 10,000 zai koma 30,000, na 100,000 zai koma 300,000, na miliyan 1 kuma zai koma miliyan 3. Kowanne kenan an yi times 3. Saboda haka kar ranar Litinin ko ran Talata a mutum ya zo zai yi rijista a ce mai 3,000, ya ce, "A ya aka yi haka? Da fa 1,000 ne, cutar za a kina." A idan da a baya an karɓar ma sama da haka, to shine an cuce ka. Amma a yanzu daga 17 ga wata rijista za ta koma 3,000. Sannan kuma bayan nan akwai verification da ake yi yanzu na waɗanda suke rijista.
Mai girma coordinator, an ɗan samu tsaiko a lokacin da aka fara biyan 'yan 12 ga watan August da muke ciki. Ko me kawo wannan tsaikon?
To, alhamdulillah, da farko muna ba wa mutane haƙuri a bisa wannan tsaiko da aka samu ko kuma tangarɗar na'ura da aka samu. Wannan tsaiko ya faru ne sakamakon yawa da aka yi akan server ɗin, ko kuma ce nauyi da aka yi wa shi wannan website ɗin. Kamar yadda muka sani, duk wani website, daga kan website na gwamnati ko kuma sauran website da ake mu'amala su, duk website ɗin da aka ce an buɗe shi kuma ranar da aka buɗe shi al'umma za su shiga su yi wani abu a ciki, ana samun tangarɗa gaskiya. Idan muka duba a baya, za mu ga cewa masu accessing wannan website ɗin kullum bai wuce agent ba, su ne wanda kullum za su yi mutane rajista. To amma daga ranar 12 ga watan August sai ya zama na kowa ma yana so ya shiga domin ya duba ya ga an sa mai pin coins ɗin shi ko ba a sa mai ba. Wani kuma yana so ya shiga exchange, wasu kuma suna so su yi verification. So abin da ya faru shine a wannan rana sai aka yi ta akan wannan website din, sai aka yi sai nauyi sosai, sai ya kasa ɗaukar yawan waɗannan mutanen da suke accessing din shi a wannan lokacin. So sai aka samu matsala, website din ya ɗan ke ba da problems haka, yana saka 504 forbidden da sauransu. Kusan dai wannan shi dalilin da ya sa, saboda nauyi da aka yi, saboda kowa yana so sai ya yi canjin bitcoin din shi, wasu kuma suna so za a yi musu verification da sauransu, wasu kuma suna so su shiga masu duba su gani. So sai aiki yawa, sabon yawa, website din ya yi nauyi. To amma alhamdulillah, tun daga wannan rana akwai technical team na Inksnation, suna nan suna gyara su ga cewa sun yi upgrading site din domin a gaba ba zai bada matsala ba. Kuma ga wanda suke bibiyar shafukan na sada zumunta a Telegram, a WhatsApp, Twitter, Facebook da sauransu, duka suna ganin irin haƙuri da ake ta ba mutane da kuma jan hankalin mutane da ake, ana wayar musu da kai cewa ba ko wani matsala ba ne ba, ba wani abu ne. Kuma da zarar website ɗin ya dawo daidai, kowa tun daga 12 ga watan August har zuwa yau ko gobe, kowa za a sami pincoin ɗin shi, kuma in ka shiga za a ga balance ɗinka zai yi reflecting. Saboda haka muna ƙara ba mutane haƙuri, ana nan ana gyara, kuma komai da ya saisaita za a ci gaba da al'amura kamar yadda ake yi. Yanzu ma yana buɗewa, amma sai sama-sama ko kuma da ƙyar yake buɗewa. Kuma abin da muka fi mai da hankali akai yanzu, ko da ya buɗe, shine verification na waɗanda za a na 'yan August 12 da kuma activation na new members kafin ya koma 3,000, saboda akwai mutane da suke su shiga kafin ya koma 3,000. So muna ta ƙoƙarin ga cewa mun yi wannan aiki a yanzu. Idan muka ɗan samu dama ya buɗe mana, abin da muke kenan. Kuma a ƙara yin dai haƙuri jama'a, kowa ya kwantar da hankalin shi, komai na tafiya yadda ya kamata, kuma ana nan ana gyara. Gyaran da za a yi kuma gyara ne wanda nan gaba insha Allah ko mutum miliyan 100 ne za su shiga wannan website din, ba zai ƙara samun matsala ban Allah ya yarda. Wannan shi.
To ciyaman, ko akwai ƙarin haske da za ka yi game da Pincoin ɗin kansa, kasancewa har yanzu wasu ma ba su san ma menene ma Pincoin ɗin ba?
To, shi Pincoin shine currency, ko kuma a Hausance in ce kuɗi da Inksnation suke amfani da shi. Shine sunan kuɗinmu na Inksnation. Inksnation gundarin sunanmu ne gaba ɗaya, amma kuɗin shine Pincoin. Wannan kuɗi kuma kuɗi ne wanda yake a yanar gizo-gizo, ba wai kuɗi ne na takarda da zaka gan shi ba. Kuɗi ne wanda yake yana nan a yanar gizo-gizo, kamar irin a su Bitcoin, su Ethereum, su Litecoin da sauransu. So kuɗi ne wanda yake a yanar gizo-gizo yake, kuma ana ta'ammali da shi. Misali yanzu idan an sama shi, zaka ga darajar shi a naira, ya danganta da yawan wanda kake da shi. Misali yanzu in an sama Pincoin ɗin nan na kwana 3 ko 4, maybe in an sama na kwana 4, zaka ga 16,000 in naira. Misali wanda za a riƙa bawa, za a riƙa sa kowa Pincoin na naira 4,000 kenan. Shi wannan Pincoin shine kuɗinmu na Inksnation, shine sunan kuɗinmu na Inksnation, Pincoin kenan shine. Sannan kuma bayan nan Pincoin ɗin nan yana da value sosai a kasuwar cryptocurrency. Misali, tunda an gina tsarin wannan ɗinmu ne akan living node, ledger ɗinmu kuma blockchain ɗinmu an gina shi ne akan tsarin living node. Da mu mutane suna rijista, da mu darajar wannan Pincoin ɗin na karuwa. So za ka iya shiga yau ka gan shi a 6,000, ko ka gan shi a 6,500 ko 600, ya danganta da mutanen da suka yi joining a wannan ranar. Saboda duk mutum 180 suna ba wa Pincoin ɗinmu daraja ta dala 1. Duk mutum 180 suna ba wa Pincoin ɗinmu daraja ta dala 1. To kaga idan mutum 180 suka yi joining, 180 sau biyu suka yi joining, ya ƙara daraja da dala 2. 180 sau 10 ya ƙara daraja da dala 10. Mutum 800,000 kenan. So haka Pincoin ɗinmu yake, kuma shine currency ɗinmu, kuma shine kuɗinmu da muke amfani da shi na Inksnation, kuma shine abin da za a riƙa sawa mutane kullum kullum. Sai ka je ka yi canji tukunna zai koma naira, a ɗau kuɗinka a baka in naira. Shine wannan.
Tambaya ta ƙarshe da ake aiko mana shine, zuwa wani lokaci za a kulle wannan registration da ake yi? Sannan kuma idan mutum yana da buƙata a yi masa sabon memba kenan, a wani adireshi zai same ku?
To, registration na Inksnation ba za a kulle ba gaskiya, domin sai dai ko ya ƙara kuɗi ko kuma wani abu makamancin haka, amma ba za a kulle ba, kuma ba a taɓa cewa za a kulle ba. Idan ko ka ji labari wani ya ce ma za a kulle, to sai dai in bai fahimci yadda abin yake ba. Ana yin abin ne batch batch. Misali, first reserve coin offering da aka fara tun November last year ya ƙare a August, sannan kuma rijistan shi ta ƙare a 11 ga watan July. Sai aka shiga rijista ta gaba, wato wanda za su amfana daga November kenan. Idan kuma November ta matso, za a shiga rijistar wanda za su amfana a March ko kuma wani watan da za a sa wata shekarar. To haka tsarin yake, ba wai rufe za a yi ba. Kawai dai misali idan an kusa, misali lokacin da wasu za su fara amfana, wani batch za su fara amfana, to sai a ce to daga wannan an rufe na 'yan wannan batch ɗin, za kuma a shiga na next batch, sai kuma a ci gaba da rijista. Ba ma a rufewa, kawai ci gaba, sai dai kawai misali in an ce 11 ga watan Oktoba za a tsaida na wanda za su amfana a November, to 11 ga watan nan in 12 dare ta yi da minti 1 da kayan rajista, ka shiga na 'yan wani batch ɗin, ba na 'yan November 12 ba. To haka tsarin yake, ba a rufe rajista, kuma ba ma fatan za a rufe, kuma ba ma za a rufe ba insha Allah. So za a yi ta yi ne kawai dai rajistar kuɗin yanzu daga 17 ga wata zai ƙaru, zai koma 3,000. So nan gaba kuma ba mu san nawa za ta koma ba. Shi yasa muke jan hankalin mutane, duk wanda yake so ya rajista ya ƙoƙari ya zo ya yi yanzu, domin yanzu ne yake damar da zai shiga abin tun abin na da sauƙi. Sannan kuma ga wanda yake son yin rajista, kamar yadda aka tambaye ni, zai iya samun mu a ofis ɗinmu da yake Farm Center, kasuwar Ɗan Fulani. Wato akwai sabuwar kasuwa da take a nan wajen Zaria Road, kasuwar Ɗan Fulani da ke Farm Center, cikin layin mai gurasa, da yanzu kusan kowa da aka yi san wajen. Akwai wani mai gurasa da yawanci matasanmu sun san wajen mai gurasa, suna zuwa su zo su amfana. To wannan layin inda mai wannan gurasa yake a Farm Center, kasuwar Ɗan Fulani, shago mu yana nan a ciki, shago mai lamba 36. Za a iya samun mu a nan domin yin rajista. Na gode.
Birnin Kano kenan ko?
Gaskiya ne, a birnin Kano kenan ba tabbas. Kano ta Dabo Tumbin Giwa.